Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu dai. Bismillahirrahmanirrahim.
Akwai tea mai zafi, sannan kuma akwai drinks. Wanne zan kawo maka?
Na gode.
Allah dai ya sa ba fushi kake da ni ba.
Ba na riƙe abu a cikin zuciyata, da zarar an tattauna magana ta magana ta wuce insha Allah.
A cikin kyawawan ɗabi'unka da na sani kafin haɗuwata da kai, wannan yana daga ciki.
Na gode.
Wai na ga sai godiya kake min. Ko ka manta cewa ni matarka ce? Hidimtawa da faɗan kalmomi masu tausasawa duka haƙƙina ne.
Godiya tana ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane suke ƙara jajircewa gurin aikata daidai.
Na gode. Amma baka faɗa min ba wanne daga ciki zan fara kawowa.
Yanzu ba na buƙata.
To sai yaushe?
Da Allah ki haƙuri, ina son ɗan huta ne, kada ki matsa min da tambayoyi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru? Lafiya?
Ina fa lafiya, mijina yana korata.
Idan hakan ya ɓata miki da ki haƙuri, amma a yanzu da gaskiya ina buƙatar kaɗaici ni kaɗai.
Littafin ciki wani saƙo ne mai wuyar a ganewa.
Ya Ilham, lallai ke jar wuya ce. Lokaci ɗaya kina yaƙi da su baba, kina yaƙi da ƙawarki, kina yaƙi da tsohon saurayinki duk dan saboda ki auri mijin ƙawarki? Ni ban ma san menene abin da kika gani a cikin wancan sultan ɗin ba. Da kika nace sai shi, akan sa har kike ƙoƙarin ɓata da mutane masu muhimmanci a cikin rayuwarki ba.
Zinaru shine wanda hankalina ya kwanta da shi fiye da duk waɗannan mutanen da kika lissafa.
Kina nufin har da su baba?
Har da su. Zinaru, ba zan zauna da iyayena har na har abada ba. Kuma su ma nan da wani lokaci za mu fara kallon kallo da su, za su gaji da ni. Don haka ina so ki sani, Sultan ya fi iyayena muhimmanci a yanzu.
Shi sultan ɗin. Amma kar ki manta iyaye ba za su taɓa iya canza ki ba. Shi fa zai iya canza ki a duk lokacin da ya samu wata mace da ta fi ki kyallin goshi. Idan har ke za ki iya butulci, me yasa shi kike tunanin ba zai yi butulci ba? Ko shi ba a cikin duniyar mu yake ba, daga duniyar waliyai ya zo shi da ba zai yi butulci ba.
Zinaru, ke yarinya ce. Ita rayuwar nan ba a auna ta da abin da ya samu wasu. Idan kana so ka gina rayuwarka, gina ta kawai kake yi. Kuma ina so ki sani, ita juma'an da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Duk juma'ar da za ta yi kyau, ba na tunanin za ta raba ki da iyayenki da aminiyarki kuma a kira ta da juma'ar da za ta yi kyau.
Na gode.
Ni fa ba hana ki nake ki so abin da kike so ba. Kawai dai ina miki gargaɗi ne akan baki san me zai je ya dawo ba, baki san me zai biyo baya ba.
Ai in har zan auri Sultan, to duk wani abin da zai biyo baya ihu ne bayan hari.
Ni kuwa ina zuba ido domin na san abin da zai faru nan gaba.
Ƙarshen wasan na san insha Allahu ina gidan Sultan a matsayin matarsa.
Au, wasa ma ke kika ɗauki abin?
Zinaru, abin da kunnen ki ya ji miki shi nake nufi. Ba kya buƙatar ƙarin bayani.
Wani sirri littafi, wani sirri ne a cikin littafi.
Yawwa, kin binciko mun munafukan da suka saka ɗaura auren nan bayan Honi yana kwance a asibiti?
Your Excellency, kamar fa yadda na sha faɗa miki ne, babu wanda ya zuga aka ɗaura auren nan. Abin da kika sani ne, gidansu gidan sarauta ne, ba sa magana biyu.
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Soyayya ne littafi, wani sirrin rayuwa ne littafi, wani sirrin duniya ne littafi, menene a cikin littafi? Littafi.
Na san Na aikata kuskure mai girma. Na san cewa ni ce na ba da ƙofar da wata za ta shigo tsakaninmu. Don Allah ina roƙonka da ka yi haƙuri ka bani dama in gyara kuskurena. Zan kasance mai yi maka biyayya kamar bawa da mamallakinsa.
Da kin daina wahalar da zuciyarki, kin cire maganar nan a cikin ranki. Amma aure na ba gudu ba ja da baya.
Amma me yasa baka tausayi na?
Saboda na ga ke ce ba kya tausayin kanki tun farko. Idan har na ƙara aure, me illarsa? Ke ce za ki ciyar da ita? Ko kuma ke ce za ki ɗauki ɗawainiyar auren gabaki ɗaya? Ko kuma in ta zo gidan a kanki za ta zauna? Ko kuma ɗawainiyar muhallin gabaki ɗaya ke za ki ɗauka? Me damuwarki a ciki?
Amma ai duk abin da ya same ka kamar ya same ni ne.
Ah, ok, auren ƙawar taki wani annoba ne ko kuma tashin hankali ko kuma wata musifa ce?
Annoba ce wacce za ta iya tarwatsa gidan nan. Don Allah na roƙe ka, da ka yi haƙuri ka janye maganar auren Ilham. Wallahi zan yi maka dukkanin wani abu da kake buƙata. Wannan alƙawari na ne.
Ke, gaya miki gaskiya fa, magana auren nan fa ba ni nake buƙata ba, zuciya ta ce take so. So gwara ma ki haƙura ki janye duk wasu maganin ki, amma maganar aure ba gudu ba ja da baya, ba wata makawa sai an yi shi insha Allah. Kina ji, da Allah ki haƙuri ki rabu da ni, kar ki ƙara kama wannan magana da Allah. Bari mu ɗan wuce.
Wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi, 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 littafi. Littafi yanayin cikinsa akwai rudi. Littafi, littafi, littafi. Littafi, littafi, littafi. Littafi, littafi, littafi. Littafi, littafi. Littafi. Wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi, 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 littafi. Littafi, littafi. Littafi yanayin cikinsa akwai rudi. Littafi, littafi, littafi. Littafi, littafi, littafi. Littafi, littafi, littafi.
Wallahi. Kai ɗan
Littafi,
sha lemo.
littafi.
Buɗe in ɗan sha. Wai me kake kallo ne?
Ina zuwa.
To, babu matsala.
Ha.
Jabir, me kake yi a nan?
Shi ne tambayar da na zo na yi miki.
Ni na zo sulhunta ƙawata Yasmin ne, ita da saurayinta Haris.
Ke dai kina ta kai kawo, kina ta sulhu. Ke kuma gashi ne kin bar taki soyayyar a tsaye.
Ban gane na bar nawa soyayya a tsaye ba.
Eh mana, ya kamata a ce iya lokacin da muka ɗauka da ni da ke bai nawa ya kamata a ce mun yi aure.
Kaka damu, za mu yi aure nan da ba da daɗewa ba, very very soon.
To shikenan. Allah ya kai mu ya kuma nuna mana lokacin.
Amin. Ka san menene? Ba na fata wata ƙaddara ta zo ta raba ni da masoyina Jabir.
Haka zalika ni ma ba na fatan wata rana a ce na kalle ki ba a raye ba.
Babu wata ƙaddarar da za ta zo ta raba ni da kai insha Allah.
Allah ya sa.
Amin. Ba gaya min me ka zo yi nan ba.
Eh to, wallahi wani bako na yi ba ɗan gari ba ne, shine na ɗan fito da shi ya ɗan sha iska.
Oh.
Eh.
To ya labari?
Wallahi alhamdulillah, sai godiya, ya komai.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi.
Badamasi, me na maka da har na cancanci wannan abin da kake min?
Badamasi kuma? Ina sweetie din?
Kai ka sani kuma na sani.
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Daga ina yake haka?
Daga gidan su Murja nake, yar uwar Yasmin.
Kai, gaskiya ba ke da Yasmin ɗin nan kuna ƙaunar junanku.
Sosai ma, fiye da yadda kake tunani.
Allah ya bar ku tare.
Amin. Ka san menene?
A'a.
Dama ina so in gaya maka ya kamata ka zo a fara magana aure.
Wow, da gaske kike?
Da gaske nake.
Shikenan, ni ba ni da matsala, a shirye nake.
To shikenan. Zan tabbatar da shirinka, sai yi magana da iyayena sai ka turo.
To ba damuwa insha Allah, godiya nake.
Waye ne? Waye?
Ni ce.
Menene?
Abincin karyawanka ne.
No, ki ja ke shi can kan dining, zan zo in ci yanzu insha Allah.
To.
Hello? Masoyiya. Ya kika kwana?
Cike da fargaban zan iya rasa ka.
Me yasa za ki ji tsoro?
Yadda mahaifina ya faɗa maka cewa ina da wani miji zai iya canza maka tunani.
Tunda ba kai ga ɗaura miki aure ba. Na san yana da rabo insha Allah.
Ba zan taɓa canza ra'ayina a kanka ba, ko da a ce kowa zai juya min baya.
Ni ma ba zan haƙura da neman aurenki ba, ko da kuwa za a ga aibu.
Ina da wata shawara da za ta kawo ƙarshen wannan barazanar da muke ciki.
Ok. Wace shawara ce? Faɗa min in ji ta. Eh, faɗa min.
To.
Yanzu Larai, dan Allah dan Annabi, yanzu me za ki je yi gidan yarinyar nan? Kwana bai wuce 7 ko 8 ba da mata aure. In dai ba ko so kike yi sai kin kashe mata aure ba.
To ai malam, wannan auren na Yasmin dab yake da zama gawa.
Gawa kamar yaya? Wancan magana an ita ce kuke so ku dawo da ita, ai ta wuce ko?
Wacce magana ta wuce, ai yanzu abin da ake fuskanta in ba so ake a ci zarafin mutum ba, a ce yarinya kwana 3 da tare wata a gidan miji shikenan wai sai a ce wai miji ya fara shirye-shiryen yi mata kishiya. Wani irin al'amari ne wannan?
Shi Sultan ɗin ne zai aure?
Shi ne wai zai yi aure, kuma ba auren ba ne ma tashin hankalin wacce za a aura ɗin, wai fa wannan tata Ilham ita yake so zai aura.
Haram ne?
Ai kaji. Ai kaji.
To ai ku matsalar ku da babba da ƙarama da matsakaiciya, in dai mata ne aka ce kishiya, gaba ɗaya ku dawo mahaukata. Menene laifi? Kowane mutum zaka zauna da shi sai ka yi haƙuri, shi ma sai ya yi haƙuri. Shi kansa mijin da aka aura ɗin haƙuri zai, ita ma matar ta yi haƙuri.
A'a malam, kar ka fitar da mu daga cikin addini, ba mu halatta haram ba, amma dai idan dai shi aure ba shi da haram malam, shi kuma cin fuska ya sunan shi. Wannan ai cin fuska ne, tsantsan cin fuska da cin amana gaba ɗaya.
To kin ga.
Yarinya ta an sama mata miji shikenan, ke kuma sai ki zo ki rufe ido tsakaninki da Allah ki ce baki ga wani namiji ba sai shi zaki aura, kuna tare, ina amfanin aminci da zaman amintaka.
To an hana? Ai ba a hana ba. To kin ga, in dai wannan shine abin da zai kai ki, ni kuma ne zan ba da izini, ban yadda ki je ba.
To ai shikenan, kawai abin da zaka ce kenan, tunda baka yarda a je ba shikenan, amma dai abin da aka kai kanka ka san ba a fa kyauta ba.
Ta nake mutum sai ka bari ya cuce ka sannan za ka yi kuka da shi. Haka kurin da aga an ce za a yi aure ku shi kenan ku an shiga uku an lalace.
Sai ka bari kai ka san zai cuce kan ka zauna kana kallo da baki har ya kai ga ya cuce ka.
Sai aka yi duk matar da aka yi kishiya sai ta cuce ki. Wata cutar ba ke za ki yi ba.
Kana fara ganin mutum zai cuce ka ɗauki mataki. Sai an zauna sai an cuce in ɗau mataki an gama an sha ni.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi.
Ba a so na kawai a bani da je na faɗa rijiya. Ina raye ashe za a aurar da Hasiya a wani kado.
Gida, lafiya kalau na ji an kira mun, an ƙwalla mun kira a waje.
Wai wannan yaron daga jin labarin an yi ma Hasiya aure wai shine gwara ma ya je faɗa rijiya ya mutu?
To in banda dai ba ɗauke da
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Na wuni kawo.
Lafiya lau, ina gajiya.
Sannan.
Lalle a ruɗe kake. To ka zo da safe. Ɗokin ɗaurin auren ne sa har ka koma yamma kake ina wuni kai ba maimakon ina kwana? To lafiya lau. Ya manyan naka?
Wallahi lafiya kalau.
To madalla.
Sannu.
Ina shi kawun naka?
Eh, ka san gidansa yarinyar hanyar gidansa ne. Saboda haka kai ne zaka je ku haɗu da shi daga can sai ku wuce.
To.
Eh.
To sadakin yana wajensa?
A'a, yana hannuna. Na gama haɗa komai da komai, dama 100,000 ne.
To.
Littafin ciki wani saƙo ne mai wuyar a ganewa.
Allah sa albarka.
Amin ya Allah. Amin.
Akwai wani bayani ko tsari da kake so bayan an ɗaura auren a sanar da su?
A'a.
Idan mun je sai a sanar da su?
Ni dai a ɗaura auren yau. In ya so duk tsarin da suka zo da shi ba matsala.
To shikenan. In mun je mun na samu shi kawun naka, duk wani tsare-tsare da zami ma yi kafin mu je wajen ɗaurin auren nan.
To insha Allah. To mu je na ajiye ka sai
To madalla.
Littafi wani sirrin soyayya ne. Littafi wani sirrin rayuwa ne. Littafi wani sirrin duniya ne. Littafi menene a cikin littafi? Littafi wani sirrin tausayi ne. Littafi wani sirrin damuwa.
Akwai wani abu da kike buƙata ne?
Ina buƙatar mijina.
Zan ɗan je wani waje ne, in na gama na dawo mai wannan tattaunawar ko?
Amma kuma na haɗa maka abinci.
Na ƙoshi wallahi.
Ina so za mu yi magana.
Ban da lokaci a yanzu.
Saboda fa na yi maka laifi ba shi yake nuna bani da haƙƙi a wurinka ba.
Littafi sirrin kimiyya.
Ki har kina da bakin magana akan haƙƙi? Matar da ta fita ta je wani waje ta kwana ba tare da sanin mijinta ba, za ki magana haƙƙi? Matar da ta saka wata a madadinta ta kwana a ɗakinta na sunna, har za ki magana haƙƙin aure dan Allah da Annabi. Wa yake da tabbacin ko gurin kwalle kika je har aka kama ki?
Sultan, zargi na kake?
Ke ce kika buɗe ƙofar zargi, kuma babu wanda ya isa ya rufe miki ita.
Ni ban zarge ka ba da kake ƙoƙarin cin amana ta ka auri ƙawata, sai kai ne zaka zarge ni?
Auren ƙawarki a buɗe nake neman shi, kuma addini da al'ada ba wanda ya hana.
Amma ai mutunci da dacewa sun hana.
Kin ga da Allah, ni bani da lokacin wannan magana da zan tafi, in na dawo ma don ma abin da kike tunani.
Wani sirrin kimiyya ne.
Na shiga.
Littafi wani sirrin soyayya ne.
Shikenan daga yin aure sai rayuwata ta rikice haka?
Littafi wani sirrin rayuwa ne. Littafi wani sirrin duniya ne. Littafi menene a cikin littafi? Littafi wani sirrin tausayi ne. Littafi wani sirrin damuwa ne. Littafi wani sirri na maraici ne. Littafi menene a cikin littafi?
Wai malam da nau kalau kake kuwa? Na ka kasa zama guri ɗaya sai kaiwa kake ka kawo, kama kana cikin bacin rai.
Wallahi mutanen nan suke nema su mai da mutum banza.
Wai yau din ma ba zo ba?
Ha ba su ban na maka maganar Mariya da ita da nan Ilham.
To Mariya ba ita ta kawo yaron ba ne?
Ita ce mana. Ita ce ta kawo. Amma daga ba suna neman su shiri ta shi isa na ce to lalle ilalla a ɗaura auren nan yau ba sai gobe ba.
Haka ne. Ka san wani lokacin idan aure ya matso kusa sai ka gana ta fitintunu saboda sharrin shaiɗan suna ta faruwa.
To aiko insha Allah ni babu wanda ya isa in matsa da ina nan akan yadda nake kan bakana ba wanda isa juya min wani abin nan.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin ya hayya ga ina zuwa.
Allah ya tabbatar mana. Ina zaka? Ina zaka kuma?
A'a akwai wata na ga gurin ne na ga kaman bai abin nan ba ka san baki. Akwai wata yar darduma ce a cikin gidan ɗaki na nake ajiyar ta nake so.
Eh, eh, gaskiya ne. Ɗauko da duma kafin liman ya ƙaraso.
Eh sai in dan dora ta akai.
Kafin baƙi su ƙaraso a ce an ƙawata gurin sosai.
Eh kai ma din to maimakon leƙa nan ko za ka dan shigo daga ciki ne kafin su zo.
Ala ko?
Eh ko?
Akwai magana ne?
Ah to ka riƙa leƙa ka riƙa leƙowa.
Ba matsala.
Isufu! Isufu!
Ranka daɗe.
Zo mana! Shi dama kai mutumin banza ne? Kai mutum kai maƙaryaci ne? Me yasa za ka yi min ƙarya? Ashe da kai za a haɗa baki a yi min ƙarya a cikin gidan nan? Yusuf,
Wallahi ranka daɗe, ina ga dai wani al'amari maƙiya ne suke so shi shiga tsakanin mu su raba mu.
nan na kira ka face to face muka yi magana ka na tambaye ka abu, shin abun nan kaza ne? Na yi bincike kuma na gano kaza ne, daga baya kuma ka zo ka ce min wai ƙarya ne kaza kaza ai tana.